أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu ta lokutan da muka ba da a kira ko kuma ta sako ta katta kwana. Mata da yawa suna ta magana akan zuguda, tumbi, jiki. Ba za ku taɓa cikin ku, tumbinku ba zai taɓa komawa ya daidai ba in dai ba ku bar abin da aka hana ku ci ba. Madaran nan ta ruwa da kuke kwankwada, yogurt, kayan makwalashe, su donut, su waye-waye, duk waɗannan kayan zaƙin da yake tattare da abin da ya shafi, za mu iya kiran shi kayan fulawa-fulawa, wallahi duk sai kin basu. Sannan fa cikinki zai ragu, cikinka zai ragu, saboda kitsan da yake tattare a cikin cikinka yana da buƙatar barin wasu ababe. So idan ka bari shine in aka baka fa'ida zai amfani, amma in ba ku bari ba, duk abin da za a baku ba za ku ga nasara ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, daidaita lokutan cin abinci. Mun sha faɗin wannan, ka ci abinci a lokaci. Na uku, bacci a kan lokaci. To duk mutumin da ya tattara waɗannan, to shine idan ya fara shan magani na rage zuguda, timbi da jikin ma da nauyin jiki, to insha Allahu rabbi idan ka bar wannan aka baka taimako kai amfani da shi, zaka ga fa'ida. Ga yana a ƙofar gidanku, ko ga yana a makwabtanku, ko ga yana a cikin gidanku. Ganye ne mai sauƙi, ki je ki tsinko kamar tafin hannunki, ki wanke, ki tafasa, ki tace, ki ɗibi zuma cokali 2 ki tarfa, ki riƙa sha safe da yamma. Duk yadda tumbinki yayi, duk yadda tumbinka yayi riɗiɗi kamar na mai ciki, in Allah da in ka ci gaba da shan wannan ganyen a kwana 2, a sau biyu a rana, sai ya narkar da wannan kitsen, kuma sai tumbinka ya koma gaba ɗaya. Sannan ina ma a ce za ka taimaka ko za ki taimaka ki riƙa exercise, ko da sit up ne, kika tashi ki sit up guda 10 ko kai sit up guda 10, shine ka kwanta ka riƙa ɗagowa a kwance. Duk wannan zuguda da wannan tumbi zai tafi. Wani ganye ne? Ganyen gwaiba, wasu su ce ganyen gwaba, shi ne dai. Shi za a je a samu kama a ɗan tafin hannu haka, wanda ba su wuce ƙwaya shida ba ko bakwai, sai a zo a wanke shi. Idan an wanke shi, sai a samu tukunya mai kyau ko abin dafa, sai a zuba ruwa kofi ɗaya babba, kofi ɗaya babba. In aka tafasa sai a tace, sai a raba ruwan biyu, sai a tarfa zuma ko cokali 2 ne, ka sha da safe. Sai ki aje sauran da yamma, ki ɗinɗima, ki ɗauko shi, ki sa zuma cokali 2 ki sha. Kullum ku yi haka, za ku yi mamaki cikin yarda Allah. In dai abin da ya shafi tumbi ne da shi jikin da kuma nauyin jiki, ku ci gaba da shan shayin ganyen gwaiba, za ku yi mamaki cikin yarda Allah. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.